أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Bayan wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mana gudumawa halin da muke ciki a wannan ƙasa. Allah ya kawo mana ɗoki, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gyara mana lamurmuranmu da muke ciki, duka abin da zai zamanto fitina Allah ya tsare mu, albarka Annabi. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, albarkan Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Abin da yasa zan ɗan yi gajeren wannan tsokaci dangane dai da halin da ake ciki, muna ta magana daga janibinmu, dama mu kiran da muke yi ya zamana malamai sun yi wani yunkuri, domin su malamai su ne fitila na al'umma, su suke haskawa al'umma hanya. Da idan ya zamana cewa mutane za su yi tafiya akan darbi, akan wata hanya babu fitila, sai kaga sun fada cikin rami saboda kasancewansu suna tafiya cikin duhu. Yanzu jiya ranar shekaran jiya ranar Juma'a, kowa ya bi ya ga an yi zikirin ƙasa wanda da kuma wa'azi da aka tara don godewa Allah akan cikan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi shekara 101. To bayan an yi wannan zikiri, a mu'assasan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi, malamai da suka zo wannan guri an tara su, an yi zama da su. Wannan hali da al'umma suke ciki, ga ƙasa tana nema ta ɓarke da zanga-zanga, me ya kamata a yi? Ya kamata a duba wani yanayi ya kamata a fuskanta. To bayan tattaunawa da aka yi da jama'a, an kai matsaya cewa lallai ya kamata a je malamai su yi group, malamai ba kuma na ɗan ɗariƙa ba, na kowane ɓangare daga dukkan ɗa'ifa, ya zamana an je an samu gwamnati, an roƙe ta, an gaya mata abin da jama'a suke buƙata da halin da jama'a suke ciki, cewa gwamnati ta yi wani abu. Wannan yunkurin na mu'assasa daga farko kenan. Sannan ɓangare na biyu, alhamdulillahi, ɗazu sai kawai ga postin ɗin Malam Aminu Daurawa shi ma a fejinsa, irin wannan kira shi ma ya yi, wanda kuma muna burin ya kamata lallai malamai su haɗa kai, lallai lallai a ga yadda za a yi a taimaka a je a samu gwamnati akan wannan harkar. Dama ba wanda ya cancanta su yi haka sai malaman. To wannan shine aiki da ya kamata na farko da malamai ya kamata su yi. Dan duk wanda ya bi fejin Malamin Daurawa zai ga postin ɗin da ya yi, yana kira zuwa ga malamai, musamman malamai da aka yi kwamiti aka tafi Nijar da sauransu, lallai a ƙara zuwa a zauna da gwamnati. Kuma kiran ya shiga kuma an amsa kuma za a yi. To wannan shine abin da muke buƙata, matakin gaggawa kenan, first aid na farko, a yi ƙoƙari malaman nan a je a ga gwamnati, domin gwamnati tana jin maganan malamai, ta san muhimmancin malamai, domin malaman nan ne gudumawansu yasa aka kawo gwamnatin nan. To kaga idan malamai yanzu sun shiga sun zamanto wisata, su ne wasiɗa tsakanin talakawa da kuma gwamnati, gwamnati da talakawanta, malamai su zamanto wisata, a shiga a gaya musu ga halin da al'umma suke ciki, ga mutaɗallabat da ake nema, halin rayuwa a rayuwa ta yi tsanani, a sassauta wa mutane. To duka wannan ɓangare alhamdulillah yanzu kuma sun amsa wannan kiran, kuma za a yi da izinin Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sa albarka a cikin sa'ayin da za su yi. Allah ya sa albarka. Gwamnati kuma Allah ya ba su sassautan, Allah ya sassauto da zuciyansu su karɓi kiran da malamai za su yi musu, halin da talaka yake ciki Allah ya jefa musu tausayi a zuciyansu, albarka Annabi alaihi salatu wassalamu, ya zama na sun fuskanci wannan abin yanda ake ta a fito abubuwan da ake nema, musamman sauƙin rayuwa, tsanani da aka shiga ɗin nan, a ɗan sauƙaƙa wa mutane, su ma mutane su ɗan ji relief, mutane ya zama da sun fi ƙarfin abin da za su ci, abin da za su yi sutura, lafiyarsu da komai. Gwamnati ta yi ƙoƙari ta yi wannan. To muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala malaman nan da za su yi wannan yunƙuri, Allah ya ba su ikon daman yin haka, Allah ya sa wisaɗar da za su zamanto tsakanin gwamnati da talakawa ya zamanto alkhairi wa ƙasar nan, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan na ga wani ɗan uwa, duk da ina karanta comment, Allah ya saka maka da alkhairi, Malam Najibullah JS Zubairu, yana cewa babu mafita sai dai a koma ga Allah. Wannan gaskiya ne, babu mafita sai dai a koma ga Allah, lakin intabi, akwai abin da mutane kuka kasa ganewa. Komawa ga Allah, shi Allah tabaraka wa ta'ala abu biyu ya umarci mumini da shi. Ya umarce shi da yayi aiki, sannan kuma bayan ya yi aiki sannan kuma ya yi tawakkali. Shi mumini haka yake. Bambancin mu da kafirai abu biyu ne. Shi kafiri ya yadda da sabuba ne, bai yadda da akwai rabbul asbabi ba, ubangijin da ya ajiye sabuba.
Shi kuma musulmi ya yadda da sababi, sannan ya yadda da ubangijin sababi. Haka musulmi yake. To musulmi yana tafiya da fuka-fiki guda biyu ne, sai yasa in musulmi ya tashi zuwa ga bukatarsa sai bukatarsa ta biya. Zai ɗauki sababi sannan kuma zai yi addu'a. Haka ake so, kuma haka Alƙur'ani ya gaya mana: wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Allah yayi alƙawari wa alladhina amanu minkum, waɗanda suka yi imani, tawakkali kenan, suka yi imani suka yadda da Allah. Sannan na biyu fa, wa amilu salihati, suka yi aiki nagari. Shi mumini ana son yayi aiki sannan kuma yayi imani. Sai sa Sayyidina Umaru radiyallahu ta'ala anhu yake gaya mana, yake cewa inna hadhihi al-aid khuliqat li ta'mal fashgalha bit ta'ati qabla an tashgalka bil ma'siya. In ji Amirul Muminin Sayyidina Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu wardahu, ya ce wannan hannun Allah ya halicce shi ne dan yayi aiki, ka shagaltar da ita da aikin Allah kafin ta shagaltar da kai da saban Allah. Da haka mumini yana tafiya da hannu biyu ne. Sai sa da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da Zulqarnaini, Allah ya ce wa yas'alunaka an dhil qarnain, suna tambayan ka waye Zulqarnain. Allah ya ce qul sa'atlu alaikum minhu dhikra, ka ce zan gaya muku labarin shi, waye shi. Inna makanna lahu fil ardi, mun bashi dama a doron ƙasa, wa atainahu min kulli shay'in sababa, muka bashi sababi akan komai. Kuma me Allah ya ce? Fa atba sababa, yayi riko da sababin, ya bi sababi. To shi musulmi kullum bayan addu'a, ita ce farko, addu'a silahul mumin, sannan sai kuma aiki. To daga cikin aikin shine wannan yunkurin da malaman mu suke ƙoƙarin za su yi, su je su samu gwamnati a samu isada mai kyau. Muna roƙo Allah tabaraka ta'ala ya sa albarka. Sannan sai shawarwari. Yawanci yan uwa, wannan halin da ake ciki mun karkatar da kai, musamman saboda mun ji cewa malamai su ne suka kira a zo a yi Muslim Muslim ticket, mun mai da hankali a kansu. To a sani ba su kaɗai ba ne. Wato akwai waɗansu ɓangarori guda biyu da yawanci saboda mutanenmu ba mu fiye bin labarai muna ganin abin da yake faruwa ba. A 'yan wannan kwanakin za ku ga mataimakin shugaban ƙasa ya fitar da sanarwa cewan za a yi wani kwamiti wanda za a bibiyi 'yan kasuwa, za a yi kaman tsarin price control ake nema a sa akan abinci, wanda kuma wannan abu mai kyau ne. Abinci wannan tashin da yake yi, tashin goron zabi, gwamnati ta sa price control, kaza za a sayar, in ka shige naira kaza a kama ka. To wannan tsarin ɗazu sai muke ganin rahoto daga wannan TRT Afirka, wani ɗaya daga cikin ma'aikata na ga yana aiki a BBC, yana faɗa cewa gwamnati ta ce lallai lallai manomanmu za a yi ƙoƙari ba za a dinga shigo daga abinci ba, za su noma abinci, za su yi kaza. To shawara, idan malamanmu sun je da kuma mu ma gwamnatin tunda suna bi suna ji, a ɗauki wannan shawaran, kar a maimaita kuskuren da aka tafka shekara 8 baya. Daga cikin masu cutan mutane, kun ga ƙungiyar manoma, kun ga ƙungiyar 'yan kasuwa, waɗannan mutanen muna kiransu da ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, domin abin da yake faruwa, shugaban ƙasa ba ɗan arewa ba ne. A ƙa'ida arzikin arewa kuma an sani mafi girman arzikin arewa noma ne. Da haka idan ya zo ya ce zai buɗe boda a shigo da abinci, wasu wanda suke cikin arewan da sunan manoma ko 'yan kasuwa su suke zuwa sai su ce in an buɗe abincin da muka shuka zai ɓaci, ba za a sayi namu ba, jarin mu zai karye. Shekara 8 ba irin gudumawa da Buhari bai bayar wa manoma bai ba wa manoma ba. Kun noma abin da mutane za su ci su ƙoshi, sai kuma ku dinga zuwa kuna matsa cewa in an buɗe ku jarin ku zai karye, in an buɗe boda ya karye mana, ku bar mutane su shagata su sakata su wala. Mutane ku fahimci su waye haƙiƙanin maƙiyanku, suna ƙasa, su suke zuwa kuma wasu ɓoyayyin fiska ne wanda ba za ka iya nuna ka ce gawa na ba gawa ne, sai dai a ce maka da sunan manoma, ka rasa su waye manoman nan. Noma rayuwar mutane haka ake yi. Ku bar mutane su sakata su wala, a buɗe wa mutane boda a shigo musu da abinci. Za mu karye in an buɗe, ka karye sai me ka karye, wai damu da kai kai kaɗai akan ku wasu tsirari miliyoyin mutane a ƙasa su shiga halin haulayi. Akan ku tsirari mutanen miliyoyin mutane su shiga halin haulayi. Haka ƙungiyoyin 'yan kasuwa an je sai ka rasa a tashin dala a yi ta ɗora, ba a ce tashin dala bai da alaƙa da wannan abun ba, yana da alaƙa, amma kuma akwai mugayen maha'inta Akwai mugayen ma'inta da ido na gani a kasuwa a Kano, ana waya taliya ana sayar da ita naira kaza, yanzu nan za a yi ma waya, ga fa abincin kana sayarwa akan kuɗi kaɗan, sai a yi maka waya kawai sai a ce maka ai ta koma kaza, sai ka ga mutum ya ce kuɗin kaya kaza na suto kaza a ƙara naira kaza. Ba haka kuke wa mutane ba? Kun san kuna yi, kuna ci da gumin talaka, kuna matsa talaka, kuna matsa talaka. Sai an zo an ce za a buɗe boda, sai ku je ku yi wa gwamnati barazana za mu talauce. Allah ya talauta ku, Allah ya duk wanda da hannunsa a cikin kuncin da jama'an Najeriya suke ciki, Ubangiji ka zara albarka a dukiyansa, Ubangiji ka zare masa albarka a dukiyansa, Allah ka hana shi jin daɗin dukiyan, ka ɗora masa jarraba wanda ba zai taɓa gamsuwa ba. Allah ka ɗora mai jarrabawa. Yanda da hannunku ake cutar da mutane, da 'yan kasuwa da manoma, ƙarya ne, suna da hannu cikin wannan bala'in da mutane suke ciki, suna da hannu. A fahimci wannan, ba malamai bane kaɗai, malamai suna da nasu laifin na mun fito an ce ayi muslim muslim, haka ne, amma ku fahimta su malamai da yake ana ganin fiskan su a mimbari, ana jin maganan su, sai yasa tasu tafi zafi. Amma akwai waɗanda ba ku ganin fiskan su, amma kuma su ne baƙaƙen munafikai, suna ƙasa, suna ƙasa, su suke cutar da mutane, suke cutar da mutane, da 'yan kasuwa da manoma. Yanzu maganan bodan da ake yi, mataimakin shugaban ƙasa bai fa wuce kwana 5 ba fa yayi wannan maganan. To yanzu shugaban ƙasa Bola Tinubu ya zo ya ce wannan babu wannan maganan, an soke ta. Ma'ana mutanen mu su za su yi noma, su za su yi kaza. Ba ƙasan da ba ta son ci gaba. America ta fi kowace ƙasa yin noma a duniya, ta fi kowace ƙasa yin noma a duniya, amma tana exporting, tana importing ɗin abinci, kuma tana exporting, tana shigar da shi, tana fitar da shi. Wannan sunna ce ta rayuwa. Saboda wasu tsirarin mutane, wasu tsirarin mutane kuma tun da ake shugaban ƙasa, tare da ciwon Buhari muna ganin laifinsa da yawa, amma ba a taɓa yin shugaban ƙasan da ya ware kuɗi ya ware wa ɓangaren noma irin Buhari ba. To da aka ware wannan kuɗin me kuka yi? Shekara 8 kun yi mana wani abu? Sai yanzu kuma gwamnati ta zo ta ce za ta buɗe boda, ku zo kuna cewa an ce wai jarin ku zai karye, wace tsiya zai karye? Allah ya karya ku, Allah ya karya ku, Allah ya karya ku, Allah ya karya ku. Abinda mu muke faɗa, gwamnati a buɗe wa mutane boda kawai, a buɗe. In ma za a sa duty akan waɗansu abu, za a ɗage, za a sa duties akan waɗansu abubuwa, a ɗage akan abincin da mutane za su ci, a ɗage akan abin da mutane za su ci. A bar mutane haka, wahala ya yi wa mutane yawa, mutane suna cikin kunci. A ce mutum ya ɗauki yanzu abin da albashi bai karu ba, ka je kasuwa za ka zo ka je ka sayi abinci, ana ce maka buhun shinkafa naira 60,000 ko 70,000 ne ko nawa ne ake sayarwa. Mutum ransa zai cire ya sayi abincin? Wani yana da 'ya'ya 5, wani yana da 'ya'ya 10, wani matansa 2, wani iyalinsa da yawa. An bar mutane a cikin kunci. Sannan an zo gwamnati tana yunkurin ta kawo mutane, wasu kuma sai su zaga don ci gaban Najeriya, a bar shigo da abinci, a bar shigo da abinci. Wannan fikira duk wanda yake da wannan, Allah tabaraka wa ta'ala, Allah duk me ya hannu a cikin wannan tsanani da mutane suke ciki, ya Allah, Allah karka bashi duk abin da zai samu, Allah karka sawa abin albarka. Duk jin daɗin da yake nema, Allah ka juyar da jin daɗin ya zamanto wahala. Allah dan girman annabi muna roƙonka, muna tawassuli da annabi, muna tawassuli da kyawawan ayyukanmu, duk wanda yake da hannu cikin jin kunci da mutane suke ciki, ya Ubangiji Allah ka juyar da jin daɗin sa ya koma wahala. Allah ka talauta shi in yana da hannu cikin halin da mutanen Najeriya suke ciki. Albarka annabi. Da haka muna kira malamanmu, Allah ya saka da alkhairi da wannan yunkuri da aka yi da za a je a samu shugaban ƙasa. In an je a gaya masa, ku gaya masa cewan batun da wasu suke zuwa cewan kar a buɗe boda suna razana shi, tunda shi ba ɗan arewa bane. A arewa bamu da wani abu sai noma, in an yi za a karya mu, ƙarya suke yi, maha'inta ne, munafukai ne. Kar ku yadda a yi wannan abin da ku gaya wa gwamnati gaskiya kawai, a buɗe mana boda, mu ba mu gane ba. Kawai mutum yana burin kullum ana son mutum ya gaba, amma mutum ya dinga burin ina ma zamani zai koma baya. Saboda Allah, Allah tabaraka wa ta'ala ya gyara mana. Allah ka ɗauke mana wannan musiba. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan bala'i. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan bala'i. Allah ka ba mu yayewa. Allah ka kawo wa mutane sauƙi. Albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da aka yan uwa mu taya malaman mu da addu'a yanda za su je su ga gwamnatin nan, Allah ya sa albarka a ciki. Yanda su je su ga gwamnatin nan, Allah ya sa albarka. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.